إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce a wannan rayuwa ba komai ba ne, in hiya illa hayatuna duniya. Suka ce wannan rayuwar mu ce kawai ta duniya, na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu, amma wa ma nahnu bimab'usina, mu ba waɗanda za a tada ba ne. Wannan karatu yana da ma'anoni kashi uku. Na farko, in ka bi siyaƙin shi yadda yake, sai kaga kamar ya warware junan shi. Alhali sai ka ɗauko tafsirul Qur'ani Bil Qur'ani.
bil Qur'an.
Kafiran Aisha suka yi in hiya illa hayatuna duniya, kaga suna musanta tashi ne ko? Suka ce kawai wannan rayuwa ce tamu ta duniya. Sai suka ce na mutu za mu mutu, wa nahaya kuma za mu rayu. A'a, kaga sun gaskata magana kenan.
Ƙwarai kuwa.
Dan sun ce na mutu za mu mutu, wa nahaya kuma za mu rayu.
Ƙwarai kuwa.
To gaba kuma sai suka ce ma nanu mai usina, mu ba za ta damu ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ma'anai ba haka nan ba ne. Ai su suna musanta tashin alƙiyaman ne. Ma'ana ta farko shine akwai takadiri na hamzatul istifham. Su ce ana mutu wa nahaya. Yanzu mu bayan mun mutu kenan za a zo a raya mu? Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu shin yanzu nan gaba za mu mutu sannan kuma a zo a raya mu? Suka ce bai zai yi ba. Wa ma nahnu bi usna, mu ba waɗanda za a tada ba ne.
Oh.
Ma'ana ta farko kenan.
Gaskiya ne.
In ka kaddara hamzatul istifham shine ana mutu wa nahaya, yanzu za mu mutu kuma a dawo a raya mu? Suka ce bai yiwa. Wa ma nahnu bi usna, mu ba waɗanda za a tada ba ne. Ina fata an gane. Ma'ana ta farko. Sai mu tafi zuwa ta biyu. Sai ya zama taqdimi da ta'khiri. A ce ma'ana shi in hiya illa hayatuna dunya na haya wa namutu wa ma nahnu bi mab'usina. Sai ya zama an yi takadimi da ta'khiri. Suka ce in hiya illa hayatuna dunya, ba komai ba ne kawai rayuwar mu ce ta duniya, na haya za mu rayu a nan duniya, wa namutu, sannan kuma daga ƙarshe mu mutu. Amma ma nahnu bi mab'usina, mu ba waɗanda za ta da ba ne.
Gaskiya ne. Ya hau.
Ina fata an gane. Ya hau ko bai hau ba?
Ya hau.
Ya zama takadimi da ta'khiri kamar da dama akwai shi. Kamar yanzu in ka ɗauka cikin suratul Sabbi, suratul A'la, ai ya ce wallazi khalaqa, allazi khalaqa al-mar'a, ko wallazi akhraja al-mar'a.
Akhraja al-mar'a.
Wallazi Allah shine akhraja al-mar'a, ya fidda makiyaya. Wato duniya bayan an yi ruwa ta dawo ta kore shar, al-mar'a makiyaya inda dabbobi suke cin abinci. Ga shuka nan, haki duk ya fito. Faja'alahu, sai shi Allah ya sanya shi gusa'an, ya zama tattaka ya bushe. A hawa kuma ya zama kore shar. Koren yake fara zama ko jan yake fara zama?
Kore yake fara Ƙwarai kuwa.
Sai ya fara zama kore. Amma kuma sai aka fara da gusa'an. Shi gusa'an shine kekashewai, a hawa kuma shine kore. To ashe ma'anar shi shine faja'alahu gusa'an ba'da an kana ahawa.
Gaskiya ne.
Sai ya zama ya bushe bayan da kuma kore ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Shine ma'ana ta nawa?
Ta biyu, ta uku.
Ma'ana ta biyu kenan.
Ta biyu kenan.
Eh, ma'ana ta biyu kenan, da na ana mutu wa nahaya, da kuma takadimi da ta'khiri, na haya wa na mutu.
Na haya wa namutu.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Sai mu tafi zuwa na uku. Da aka ce in hiya illa hayatuna duniya, wannan ba komai ba ne, kawai rayuwar mu ce ta duniya, na mutu wa nahaya, wato mu za mu mutu wa nahaya, ƴaƴanmu kuma su ci gaba da rayuwa. Da haka har kiyama ta tsaya, in waɗannan tsoffi suka mutu sai a haifi yara kuma su ci gaba da rayuwa. Ana nan kuma su ma wannan su mutu, sai kuma a ƙara haihuwar wasu yaran. Suka ce haka ne har abada kawai. Amma wa ma nanu ba usina, mu waɗanda muka mutu mu ba ta da mu za a yi. Ina fata an gane.
Ta hau.
Ta hau kuma ta hau?
Ta hau.
Shine ma'anoni kashi uku. Kuma duk wanda ka fassara yayi, yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Ai kalma ɗaya amma tana nufin ma'anoni guda uku duka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Suka ce wa ma nahnu bi mab'usina, mu ba waɗanda za a tada ba ne. In ji kafirai. Yace.